To fa wani babban al'amari ne da ya faru yanzu-yanzu a masana'antar Kannywood wanda ya girgiza duniya baki ɗaya faruwar abin. To masu sauraron mu, ko da yaushe a wannan tasha burinmu mu zaƙulo ainihin gaskiyar labari sannan muke ɗora muku. Kafin mu tsunduma cikin shirin, zan so don Allah idan yau ne farkon zuwanka ka daure ka dangwala mana alamar subscribe, kanan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, ta haka ne zai riƙa sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ganin ainihin wannan babban al'amari da ya faru a masana'antar Kannywood. Wannan wani abin al'ajabi ne wanda ya ba kowa mamaki. To masu sauraron mu, ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ganin yadda za ta kaya. Muna godiya sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa musulmai na faɗin duniya baki ɗaya, ina ma kowa fatan alkhairi. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirye-shiryenmu na labaran Kannywood. A yau ma mun ɗauko muku wani sabon rahoto wanda ya daɗe yana yawo baki ɗaya a social media. To faruwar abin wata ɗaya da ya wuce ana ɗaukar jita-jita akan faruwar abin. Fitacce ko kuma dai in ce shahararre wanda ba kowa ba ne wanda kuka sani da Hamisu Breaker. To masu sauraron mu, ba tun yau ake ta yaɗa ainihin wannan abu ba tare da ɗiyar Sarki Ali Nuhu wadda kuka sani da Fatima Ali Nuhu. Idan ba za ku manta ba, na san cewa kowa yana jin wannan ainihin jita-jitan labarin, amma bai san ainihin gaskiyar al'amari ba. To masu sauraron mu, wannan wani abin al'ajabi ne wanda fitaccen shahararre ya fito ya yi magana da ƙorafi akan gaskiyar ainihin abin da ya faru. Ya fito ya bayyana wa duniya ainihin gaskiyar abin da ke cikin zuciyar shi, inda ya fito ya yi bayani ya ƙaryata soyayyar shi tare da Fatima Ali Nuhu, inda ya ɗora shi a sashen TikTok. To masu sauraron mu, wannan abu ya daɗe yana yawo a kafin sada zumunta. Idan ba za ku manta ba, shi wata ɗaya da wuce ko kuma dai in ce wata biyu da wuce haka aka zo aka ta rigima tsakanin Rakiya Musa da Hamisu Breaker, ana ta yaɗa jita-jita akan ainihin gaskiyar, amma har yanzu ba a san gaskiyar ainihin abun ba. Haka kuma aka zo aka ta yi da tare da fitacciyar jaruma Otaku mai farin jini wadda ba kowa ba ce face Momee Gombe. To har a yanzu kamar yadda kuka sani cewa da Fatima Ali Nuhu da kuma shi ainihin Hamisu Breaker babu wata ainihin soyayya tsakaninsu, kawai jita-jita ce, labarin ƙanzon kurege ne ke ta yawo a social media. Ainihin babu wannan cikakken rahoton da ya nuna suna soyayya. To masu sauraron, kullum burinmu a wannan tasha tamu mai suna Miya House TV mu zaƙulo ainihin gaskiyar labari sannan muke ɗora muku. To muna godiya sosai da Allah kada ku manta da alamar yi mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa. Muna godiya sosai, mu haɗa a lokaci na gaba domin jin sabon wani shirin.